Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yakub, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ƙofar gidan suka nufa, a cike take da mutane, kowa yana zaune a tabarma, an yi shiru. Suna zuwa ya cire takalminsa fari ƙirar Italy, sannan ya fara ba mutanen wajen hannu suna gaisa ɗaya bayan ɗaya. Matsawa ya yi wajen wani dattijo suka sake gaisa cikin girmamawa, ya ce, "Yaya ƙarin haƙurinmu?" Mutumin ya ce, "Haƙuri sai ma'aiki. Allah ya ji ƙanta, Allah ya sa ta huta." Ya ce, "Amin amin. Muhammadu ne yaron wajen Alhaji Kabir ko?" Sai da ya kasa da kansa sannan ya ce, "I, ni ne baba." Mutumin ya ce, "Ikon Allah, ka duba ka ga yadda Muhammadu ya girma ya yi hankali. Muhammadu, ashe za mu ga wannan ranar?" Kawai sai ya fashe da kuka ya ci gaba da cewa, "Allah ya ji ƙan Alhaji Kabiru, Allah ya kai haske kabarinsa. Ubangiji Allah ya sa can tafi nan, mutum mai taimakon talakawa, mai ba su gudunmawa." Mutanen wajen ne suka fara bashi haƙuri, sannan ya goge hawayen idonsa ya ce, "Na gode sosai Muhammadu." Shi ma a hankali ya ce, "Babu komai baba, ai yi wa kai ne." Ya sa hannu a aljihun babbar rigarsa ya ɗauko kuɗi masu yawa ya ajiye a gaban mutumin. "Ga wannan, a yi mata sadaka, Allah ya ji ƙanta." A take duk wajen suka amsa da amin. Ya yi musu sallama ya tafi, muƙarrabansa na take mishi baya. Kana ganin sa kai da kanka zaka tabbatar cewa shi ɗin wani mai faɗa a ji ne a wannan ƙasar. Suna zuwa wajen da suka yi fakin ɗin motocinsa aka buɗe mishi domin ya shiga. Kafin ya shiga sai da ya sake kallon wajen da aka kaɗe ta ko zai sake ganin ta, amma shiru kake ji. Wani daga cikinsu ne ya lura da shi, cikin sauri ya ƙaraso gami da risinawa. Ya ce, "Yallaɓai, ko akwai damuwa ne?" Bai ce mishi komai ba, kawai ya girgiza kansa ya alamar babu. Sannan ya shiga suka rufe. Sun fara tafiya ma amma sai waiwayen wajen yake. Sun yi nisa sosai a hanyar direba ya juyo ya ce, "Yallaɓai, ina muka nufa?" "Ka shiga wancan layin, akwai wanda nake son gani." Umarninsa direba ya bi, suna zuwa wani ƙofar gida ya ce, "Ya isa." Wasu samari ne guda biyu a zaune a ƙofar gidan. Gaba ɗaya suka mai da hankalinsu kacokan akan motocin da suka tsaya. Ana buɗe masa ya fito da sauri, ɗaya daga cikin samarin nan ya miƙe tsaye ya ce, "Wa nake gani kamar MK?" Shi ma cikin mamaki ya ce, "Yasir, kai ne ka koma haka? Na yi tunanin kun tashi daga gidan nan ne, ashe har yanzu kuna nan. Amma Yasir, me yake faruwa haka?" Da sauri Yasir ya katse shi ya ce, "Labarin yana da tsawo. Mu shiga ciki mana, na barka a tsaye." "No Yasir, ina kan hanya ne, later za mu samu lokaci mu tattauna. Dama kawai ka faɗo min ne na ji ina son ganin ka. Wani aiki kake yi yanzu?" Kansa ya girgiza ya ce, "Babu aiki." "Ok, to ga email ɗina nan, ka turo min da document ɗinka gaba ɗaya, zan neme ka insha Allahu." Ya ɗauko kuɗi bundle ɗaya ya bashi. Ka ba su baba, kai kuma sai ka ji ni ko?" Godiya Yasir ya fara zuba mai sannan suka exchange ɗin number. Daga haka suka yi sallama, yana shiga mota ya limshe idonsa. Dole ne ya nemi paracetamol saboda yau ya yi surutu da yawa. Gashi nan kanshi ciwo yake mishi. Wayarsa ce ta ƙara, ba tare da ya buɗe idonsa ba ya ɗaga kiran saboda ringing ɗinta na daban yake da na kowa. "Barka da wannan lokacin Ummi." Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Za ka zo gida ne kafin ka tafi?" "No Ummi, already akwai jirgin da yake jira na, ina ganin zan wuce Kuwait. Akwai mutanen da nake son ganawa da su gobe, so ba zan samu damar shigowa Abuja ba." "To sai ka dawo, ka kula da kanka." Bai ce mata komai ba ya kashe wayar. Tana shiga gida ta bol da butar da take gabanta. Umma da take zaune tana wanke kwanuka ta ce, "Kanki ɗaya kuwa baby?" "Umma, wallahi ban gani ba, ban da nutsuwa ne, kaɗe na aka yi da mashin." Kallon ta da kyau ta ce, "Kina can kina shegen tunanin nan naki har aka bige ki ko? Ya yi miki kyau, sai ki je ki cire kayan ku je kemis a baki magani." A wajen ta cire niƙab ɗin nata, ta cire ɗan kwalin abayar da ta yi rolling, sannan ta zare abayar gaba ɗayanta. Ƙananan kaya ne a jikinta, wando tirikwata ne ya wuce gwiwarta da kaɗan amma ya kama ta. Ita ma rigar kamar mai kamar vest ce a jikinta. Surar jikinta ce ta bayyana, fara ce sosai mai matuƙar kyau. Doguwar fuskarta tana da madaidaicin baki. Surar jikinta dai ta yi kyau kamar wata balarabiya.
Harara Umma ta saki ta ce, "Amma yau kin yi gamo ko?" Cikin sigar shagwaba ta ce, "Umma, Allah na gaji kuma jikina ciwo yake min." Cikin tsawa ta ce, "Wallahi baby zan saba miki. Kwashe kayanki ki bar kaina, kin wani baza gashi sai ka ce mahaukaciya." Tsugunawa ta ta ɗora kanta akan cinyar Umma ta ce, "To Umma, ɗaure min." Girgiza kai ta yi sannan ta kama dogon gashinta ta ɗaure mata. Ta ce, "Je ki, abincinki yana ɗaki. Kar na ƙara ganin kin zauna haka a tsakar gidan nan, na faɗa miki." Bata ce komai ba ta wuce ɗakin su. Tana shiga ta haɗa ruwan zafi ta yi wanka, ta rama sallolin da ke kanta sannan ta ci abinci ta kwanta. Sai da ta jira aka yi sallar isha'i sannan ta kwanta. Ba tare da ta je kemis ɗin da Umman ta ce ta je ba. Wani yaro ne ya shigo ɗakin ya ce, "Yayi baby, kin ce za ki ban wayarki idan kin dawo daga school." Ta ce, "Musa'ab, ban da caji, je ka dan Allah ka bar na huta, ka ji ko?" Yaron na fita bacci ya ɗauke ta. Washe gari ƙarfe 8 daidai ta bar gidan, suna da lakca 8:30. Bayan sun gaisa da babanta ya bata kuɗin mota ta tafi. Lafiya ƙalau yau ta wuce, babu su Anwar a hanya, har ta je school lafiya. Sosai ta fahimci karatun nasu na yau saboda hankalinta a kwance yake. Ba su tashi da wuri ba yau sai ƙarfe 5 na yamma. Minti 15 ta ɗauka a hanya aka sauke ta a daidai layin unguwarsu. Cikin nutsuwa take tafiya kamar yadda ta saba. Rub ta ji an rufe mata ido an ɗaga ta sama. Ihu ta fara tana neman taimako amma babu wanda ya ji. Asali ma daga fuskarta har hancinta zuwa bakinta a rufe suke. Harba-harba take da ƙafafuwanta tana so ta ƙwace amma ta kasa. Sai da suka koma can gefe sannan suka dire ta. Yaye mata fuska suka yi, a nan ta gan shi, gabanta ne ya faɗi, lokaci ɗaya jikinta ya fara rawa. Ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, kar ku cutar da ni, don Allah don Annabi, kar ku lalata min rayuwa." Dariya suka saka gaba ɗayansu. Ya ce, "Ke har kin isa ki mare ni ki zauna lafiya? Kina tunanin kin ci banza ne? To yau zan nuna miki ni ba tsaran ki ba ne. Zan taka ki in ga uban da ya tsaya miki." Wata kwalba ya nuna mata ya ce, "Kin ga wannan? To acid ne a ciki. Zan lalata miki fuskar da kike takama da ita har kike marin maza a kanta." Gabanta ne ya mugun faɗuwa, acid? Ta ce, "Na shiga uku, don Allah ka yi haƙuri, wallahi na tuba, ba zan sake ba." "Ba kin ce za ki iya yin komai saboda ki kare mutuncin kanki ba? To ai ga wajen nan, ki yi na gani, ni da ke ɗan halak ka fasa." Ya duba abokansa biyu ya ce, "Nabil, ku riƙe min ita." Lokaci ɗaya suka kama ta tana fuffuzgewa, haka suka riƙe ta, kowa ya kama ta. Shi kuma ya buɗe murfin kwalbar ya nufo ta da shi. Ganin zai lalata mata fuska tana ji tana gani yasa ta saka kafarta ta buge kwalbar. Ruwan ciki ya zube a ƙasa, take ƙasar wajen ta fara kumfa. Ya ce, "Iye, ni za ki yi wa iskanci?" Tas ya wanka mata mari. Ya juya zuwa wajen motarsa da sauri ya dawo da shelters a hannunsa. Cikin tsawa ya ce, "Ku riƙe min ita na ce." Sake riƙe ta suka yi tana ta kawar da fuskarta, amma haka ya matso ya gwale mata cikin idonta. Haƙorinta ta sa tana kawo masa cizo, amma haka ya cire murfin shelters ɗin ya fesa mata a idonta. Lokaci ɗaya ganinta ya ɗauke yayin da ta saki wata irin ƙara ta faɗi a wajen. Cikin tsoro Jezi ya ce, "Gaye, kar fa mu je ta mutu." Ya saka hannunsa a ka, "Na shiga uku idan aka je a gidanmu." Anwar ne ya ce, "To ɗan matsoraciya, da Allah ku zo mu ware." Cikin sauri suka shiga mota suka bar wajen. A can gida kuwa Umma ta kasa zaune ta kasa tsaye har ana kiran sallan magariba. Amma shiru, baby bata dawo gida ba. "Ke kuma lafiya tun ɗazu na shigo ina ta sallama kin yi shiru?" Kamar da ita yake magana ta yi burum ta fito daga ɗakin ta ce, "Rashin kawaici ne kawai irin na yaya. Tun ɗazu baby bata dawo daga makaranta ba shine ta ɗaga hankalinta. Ita bebin yarinyar goye ce da za a tsaya ana ɗaga hankali a kanta?" Abba ne ya ce, "Ba da ke nake ba Mariya, ki daina min katsalandan." Ya juya ya kalli Umma ya ce, "Ke Safiya, ƙarfe nawa take dawowa yau?" "Ƙarfe 5, wani lokacin 5:15, kuma ta bar wayarta a gida saboda ba ta da caji." Jinjina kansa ya ce, "To bari mu je da Salisu a bi sahunta." Mayafinta ta zara ta ce, "Mai gida, hankalina ba zai kwanta ba, mu je." Fita suka yi gaba ɗayansu, Mariya ta taɓe baki ta koma ɗaki. Da Salisu da ƙannenta maza guda biyu da kuma Umma suka tafi hanyar domin dubo ta. Kasancewar duhu ya fara yasa suka fara haskawa. Shiru ba su ganta ba, sai da suka duba layin duka ba su ganta ba. Kamar wasa Umma ta haska gefenta ta ga wani baki a wajen kamar a baya jikinta.
Sake haskawa ta yi, gabanta yana faɗuwa, cikin sauri ta wajen. Ta ga ‘yarta a yashi a ƙasa. Salati ta saki cikin kururuwa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, ga ta nan." Ai suna jin haka suka yi wajen gaba ɗayansu. Jijjiga ta Umma ta fara yi, amma shiru, ba ta numfashi. Lokaci ɗaya Umma ta saki kuka. "Alhaji, mun shiga uku, ba ta motsi." Jijjiga ta sake yi da ƙarfi ta ce, "Inna lillahi, Nawal." Cikin kuka Umma ta ci gaba da faɗin, "Alhaji, shikenan an lalata wa Nawal rayuwa, an yi mata fyaɗe. Inna lillahi, ni Safiya me zan ce wa Ubangiji na akan amanar da ya ba mu akan 'ya'yanmu?" Lokaci ɗaya kan Abba ya sara ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." ‘Yarsa da yake ji da ita kuma yake son ta fiye da kowa a cikin 'ya'yansa ita ce wa aka lalata wa rayuwa. Jiri-jiri ne ya fara ji, ƙafafuwansa suka fara rawa, nan da nan ya tafi zai faɗi a ƙasa. Da ƙyar Salisu ya taro shi ya faɗa jikinsa. Ya ce, "Subhanallahi, sannu Abba." Shi kansa Salisun jikinsa rawa yake, wannan wace irin masifa ce ta same su yau? Sai da Abban ya ɗauki minti 2 a zaune sannan nutsuwa ta fara dawo masa, amma bai daina maimaita kalmar inna lillahi a cikin ransa ba. Su kuwa sauran mazan guda biyu shiru suka yi, sun kasa magana, kowa yana ganin ikon Allah. Ta Umma ce ta share hawayen idonta, ta janye a bayar jikin Nawal za ta duba wajen. Ganin akwai ƙannenta a wajen ya sa ya dubi Salisu ya ce, "Salisu, ɗauke ta mu je gida." Cak ya ɗauke ta ya sa ta a ƙirjinsa kamar ya ɗauki jaririya ya gaba. Duk jikinsa babu laka, sannan su ma suka biyo su a baya. Umma sai share hawaye take yi da gefen mayafinta. Najima ce ta fito daga gida sanye da hijabi dogo a jikinta za ta tafi makarantar dare. Tana ganin su fuskarta ta sauya alamar tashin hankali ƙarara. Ta nufi Salisu ta ce, "Yaya Salisu, me ya same ta?" Kasa ba ta amsa ya wuce ta ya shiga gida, su masu Umma suka bi bayansa. Ɗaya daga cikin ƙannensu ta yi wa magana, "Nura, me ya sami baby na ga yaya ya ɗauko ta a hannu?" Cikin sanyin jiki ya ce, "Wallahi a can layin muka tsince ta a yashi a ƙasa, amma na ji Umma tana cewa wai an yi raping ɗinta." Hannu ta sa a bakinta tare da zaro ido waje. Bata sake sauraron sa ba, ta fasa zuwa makarantar ta yi cikin gidan. Mariya na jin shigowarsu ta fito tana ɗaura zani. Duk suka yi falon Umma. Abba ya dubi Umma ya ce, "Safiya, je ki duba ta ki gani, Allah ya sa ba abin da muke tunani ba ne." "Alhaji, me za a je a duba ni Mariya? Kar dai garin karatun nan baby ta je ta ɗauko mana abun faɗa a cikin unguwa." Babu wanda bai ji ciwon maganar ta ba, haka suka yi shiru suka ƙyale ta. Umma ta shiga ɗaki ta fara duba ta. Sai da ta caje ta ciki da bai sannan ta saki sassanyar ajiyar zuciya. Ta fito falon nata ta ce, "Alhaji, babu komai, lafiyar ta kalau. Ban ga wata alama ta nuna cewa an mata fyaɗe ba." Gaba ɗayansu suka ɗan saki ransu, kowa sai cewa yake alhamdulillahi. Abba ya ce, "Nura, ɗauko ruwa a shafa mata, da alama ta yi doguwar suma ne." Nura na kawo ruwa dukan suka yi cikin ɗakin Umma. Abba ne da kansa ya shafa mata ruwan. Ya ji shiru ba ta yi motsi ba, ya sake tsiyayowa mai ɗan yawa ya shafa mata. Sai a sannan ta ja dogon numfashi ta saki ajiyar zuciya. Na ce, "Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri don Allah, don Allah kar ku cutar da rayuwata." Abba ne ya ce, "Nawal, buɗe idonki, ni ne abbanki, ki yi shiru ki daina kuka, babu abin da zai same ki, buɗe idonki kin ji 'yata." Buɗe idonta ta yi ta fara kalle-kalle kamar mai neman wani abu, sai dai ba ta ganin komai, asali ma duhu take gani. Hannu ta fara miƙawa tana tattaɓa jikinsa ta ce, "Abba, ba na gani, ba na ganin ku Abba, ina ummata take?" Sai hawaye ya fara biyo idonta. Abba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Najima ce ta matso ta fara jijjiga ta ce, "Baby, me yake faruwa, me ya sami idonki? Ki buɗe idonki da kyau. Mu ne fa a gabanki, ga mama, ga Umma, ga yaya Salisu, ga su Nura fa." "Na shiga uku na ni Nawal. Najima, ba na ganin ku. Duhu kawai nake gani. Shikenan Anwar ya cuce ni, tsakanina da shi sai dai Allah ya mana sakayya." Ta kifa kanta a kan gwiwarta tana kuka. Dogon gashinta mai santsi tuni ya ban kwana da ribon ɗin jikinsa, sai gashin nata ya samu damar barbajewa a kan gadon bayanta. Tunda ta fara magana Umma ta kasa cewa komai, kawai hawaye ne ke zirara daga idonta. Abba ya dube ta, "Safiya, don Allah ki daina wannan kukan. Ke Nawal, faɗa min waye Anwar, menene ya haɗa ki da shi?" "Abba, shine ya fesa min Sheltos a idona shi da abokansa." Salisu ya ce, "Inna lillahi, Sheltos, Ki faɗa min ɗan gidan uban waye shi, wannan wani irin rashin imani ne? Abba ne ya dube shi ya ce, kai Salisu, ɗauke ta mu je asibiti, daga baya ma ji abin da ya faru, mu gaggauta kai ta asibiti yanzu. Cak Salisu ya ɗauke ta suka fito daga ɗakin, jikin kowa a sanyaye. Najima tuni ta fara kuka. Yau ‘yar uwarta ce babu idanu, waye wannan Anwar ɗin da take magana a kansa? Abba ne ya ce, kai Sef, ka je gidan malam ka faɗa masa abin da ya faru. Mu za mu wuce asibiti, sai ku same mu a can. Ya kalli Mama Mariya ce, Mariya, ki kula da gidan. Najima ta kalle shi, Abba dan Allah zan bi ku. Sanin shaƙuwar da take tsakaninsu ne yasa bai yi mata musu ba, gaba ɗayan suka fito daga gidan. Bakin titi suka je suka tare a daidaita guda biyu suka tafi. Sab yana zuwa gidan malam ya tarar da shi tare da ɗalibai masu ɗaukar karatu. Sai da ya tsaya suka gama sannan ya matsa kusa da shi ya mishi bayanin komai. Malam ya jinjina kansa ya ce, ikon Allah. To bari mu je asibitin, Allah ya bata lafiya. Sab ya ce amin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.